وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، يضلل فلن تجد له وليا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فصل وسلم وبارك على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi na wannan unguwa da an fi saninta da suna Alhaji Yusuf, unguwar manya ake cewa? Eh? Kwayo, haka ne kuwa. ‘Yan uwa na wannan babban birni da bakin da ke cikin shi Nijar, shugabanninmu da suke haya, musamman mai mamiyar Alhaji Muhammad Tasi'u Ali, man gayyata Alhaji Nasala, Alhaji Sani Nasale yau, iyayen wannan majalisi, shugabannin kitabu wasu waɗanda su ne suka ɗauki gayyata, musamman wannan jarumin mutum Alhaji Sheikh Sala, shugaban majalisar malamai, shugaban ƙungiya na wannan Kitabu wa Sunna, Haji na Gusau, shugaban agaji, musamman abokin Haji Zakariya Agaji, manyan tajiranmu da ke juya dukiyarsu don yaɗa sunna, waɗanda suka halarci wannan taro sun yawan sai an kawo su ba ga baki ɗaya, amma shi dai mai masauki dole ya ɗanɗana. Lawali Yartal, shugabannin aji, manyan alaramomi, saman na duniya Alarama Usman Abu, sauran jama'a maza da mata, muna gaishe ku da gaisuwa ta Islama, assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari ‘ya'yanmu, ‘ya'yan sunna masu tasowa, Ustaz Ismail mun yi karatu da shi jiya, Ustaz Hussaini Abubakar Giro mun yi darasi da shi jiya, yau gashi sun sake lodawa. Akwai malamai da suke karatu kafin mu ko akwai waɗanda suna editing, suna monitoring, suna lura da karatun, inda ya kamata a yi gyara ko inda ya kamata a yi addu'a ko a ƙarfafa. Allah ka yi musu albarka gaba, Allah ka yi mana albarka gaba ɗaya. ‘Yan uwa, Alhaji Sani Sala na Sale, Sale da Sale duk ɗaya ne. Bari mu ce na Sale don shi an kai sani shi da shi. Allah cikin ikon shi da rahama shi ya ba shi dama ya yi tatbiqin hadisi sahihi na Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi yana cewa idza mata ibn Adam in qata'a amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Duk dattijon da ya mutu, to shi ya mutu, sai dai in ya bar ni'ima ɗayan ukun nan.
Ko kuma dukkan ukun nan. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana. Sadaka mai gudana ita ce wani wurin ibada, kowane iri ne, babba ko ƙarami, ba sai masallaci da makaranta kurum ba, waɗannan su manya ne. Akwai borehole, akwai rijiya, akwai dasa itaciya da sauran wani abu na kwamitin marayu da shan itace, shine itaciya da sauransu. Idan ya bar su da kanshi ya yi, to ko ya mutu bai mutu ba, don arzikin lada yana ci gaba da biye shi, yadda masu riske ribanta da lada haka yake ribanta, saboda kamisho na ayyukan nan na addini da yawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ko kuma na biyu, ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma shi malami ne ya karantar da addini ya rasu. Allah ka gafarta ma Sheikh Sha'ai Maradi, ka gafarta ma Alhaji Usman Mai Dabura, ka gafarta ma Sheikh Maharadu, ka gafarta ma dukkanin malaman sunna da suka riga mu gidan gaskiya. Sun yi karatu, sun bar ilimin ana tafiya ana aiki da shi. Ko kuma na uku, au waladin salihin ya lahu, ko kuma ya zama na ɗa na kirki wanda addini ya dame shi, shine ake nufi da salih, waladin salihin, ɗa na gari. Ɗa na gari shine shi addini in ya ce maka salihi, abin da yake nufi shari'a kake fakewa, kana yi wa musulunci hidima. Wannan makaranta ba dattijo ya gina ta ba, amma shi ne asas na tarbiyya waɗannan 'ya'yan shi da nuna musu ayyukan musulunci tun yana da ran shi. Allah ya baiwa Alhaji Sani na Sale dama ya ɗiba cikin dukiyarsu su gina wannan makaranta, su sanya mata sunan dattijonsu Yusuf Gizo Gizo, haka ne can sunan yake. To, wannan hadisi zahirin shi ya nuna an yi aiki da shi, amma ka sani Alhaji Sani, wannan aiki shi ne Allah ya dora muku, shi ne darajanku. Ka gode ma Allah da wannan ni'ima. A Suratu Ankabut Allah yana cewa man jahada.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Saboda
إن الله لغني عن العالمين.
Subhanahu wa ta'ala ya ce man jahada, duk wanda ya wani ƙoƙari a cikin musulunci irin wannan da kai, Allah shi baka lada, Allah ya maka albarka, Allah ya ji kan gabacinka, mahaifinka da mahaifiyarka duka Allah shi ya yi masu, Allah ya sa ya zama musu kafara zunubai ga baki ɗaya. Kai kuma Allah shi ma arzikinka albarka, ya yi ma zuri'anka albarka, ya baka waɗanda za su biyo baya sama da abin da ka yi manaka na alkhairi.
Amma ka sani, wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi. Duk wanda ya ƙoƙari a cikin aikin Ubangiji, ya yi ne don riba kan shi, ba don riba Allah ba. Don riba kanka ne kai, saboda inna Allaha laganiyun anil alamin. Ubangiji bai da buƙatuwa na amfani ga dukiyan bayan shi. Ku kuke da buƙata a wajen shi, kamar yadda ya faɗa a Suratul Baqara, inda yana cewa: ya ayyuhan nasu antumul fuqara. Suratul Fatir aiwa.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Saboda Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ko musulmi kuke ko ba musulmai kuke ba, komi arzikinku, komi yawan dukiyarku da mulkinku, kuna da buƙata ga Ubangiji. Antumul fuqara ila Allah, ku ne ke da buƙata zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal gani, Allah wadatacce ne, ba fakiri ba ne, wadatacce ne. In ka yi kuma gashi da sifa ganiyul hamid, in baka yi ba to shi gani ne, babu ruwan shi da dukiyanka. In baka yi ba kai ka ga dama. Saboda haka ku tashi tsaye, ci gaba da yi wa musulunci hidima. Allah ya ji kan Alhaji Bala Ɗan Sani, dab da rasuwar shi Allah ya taimaki Alhaji Rabe ya karkato da zukatansu gaba gare mu, suka ci gaba da zuba dukiyansu don ci gaban musulunci. Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi, ya shirya mai da zuri'ansa. Alhaji Rabe, Allah shi mishi albarka, ya sa ya cika da imani, ji kan mai ɗakin shi da ta rasu jiya jiya ko shekaran jiya. Ayyuka kyawawa kamar yadda kuka ji malaman nan suna ƙarfafa ku, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi ɗaya rage mana duniya, babu wani sauran jin daɗi ga duniya ga in ku sani in ka ku sani. An ji daɗinta sanda ake jin daɗinta, amma yanzu dukkan Larabawa yanzu cikin wahala suke, yaƙe-yaƙe ya yi musu yawa. Turawa da kuke gani dukkansu wahala ta ishe su, sun takaro zuma ta ɗalle su, yaƙi ya ishe su, babu wanda a cikin kwanciyar hankali. Ba da daɗewa ba shugaban Faransa gaban duniya wani talaka ya faɗa mai mari, wanda ake gani kamar in ya yarda da kai duk ƙasar da kake ka je ka kwantar da hankalinka. To talaka wanda bai da ko sisi ya faɗa mai biyar. Babu shakka duniyar nan komi kwarjininka in ba na addini ba ne aikin banza ne. Jiya na gaya muku cewa masu ikon a Nijar da yawansu sun himmatu ga harkar sunna. To yau kun ga shaida gamiyar nan zaune tare da shi muke shan sanyi, kuma sai da ya shigo iska mai sanyi ya zo, ni ce loda mai. Kowa na ƙoƙari saboda ya samu taufiki ga Ubangiji, kowa ya samu rahama Allah, ita ɗaya ta rage mana. Wannan Afirka Allah ɗaya san abin da ake nufi da ita. Don haka kowa shi tashi Ya rungumi aikin Allah. Addini kaɗai yanzu ya yi mana saura. Don haka duk wahalar da a ciki, ku yi haƙuri. ‘Yan agaji, mata, manya, ‘yan kasuwa, ‘yan siyasa, ma'aikata, ‘yan lakor, sauran jama'a, ku jure ma wannan aiki. Shi kaɗai ne yanzu ya rage wanda adda albarka. Duk abin da za a yi yanzu, baƙin ciki cikin shi ake. In kana da kuɗi, hankalinka bai kwanta ba. In kana da mulki, hankalinka bai kwanta ba. Babu abin da ya kamata musulmi ya sa gaba sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙarshen ayoyin Suratu Hud, yana ce mishi: "Aqimi salata madha litarafin tarafai nahar wa zulfan."
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Saboda
إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين.
Aqimi salata ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, ka tsaye da sallah. Allah ya san yana yi, amma ya ce mai ka tsaye da, bi ma'ana ka dawwama kana yi. Shi ne abin da yake nufi. Kun faro aikin addini, kada ku bari baraka ta hana ku ci gaba da wannan alkhairi. Bayan Ubangiji ya nuna muku soyayya, ya kama hannuwanku, da ku kaɗai ne tsagoron talakawa, ya baya mutanenku yanzu arziki, ya ba da sunna ta shiga cikin masu iko. Yanzu sauƙi ya zo, kuma ku lalace yanzu. Subhanallah. Allah ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ana Maka sai da ya umarce shi da ya ɗan sassauta game da sallah, saboda kafafun shi suna kumbura. Ka gaya mishi ba a sauka mai da wannan Ƙur'ani don shi wahala bai sassauta. Amma duk da haka gashi wannan sura Allah ya sake jaddada mishi: aqimis salata, ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah. Musulmi, in Ubangiji ya ce a tsaye da sallah, ba shiga sabo kawai ke nufi ba. Kamar yadda malaman nan suka karantar da mu, ka tashi ka nemi ilimin sallah. Sallah tana yaƙi da zunubai kamar yadda ga aya ta faɗa. Amma sallah mai kyau, sallah mai kyau sai da ilimi. Komi girman kujerarka a gwamnati, ka samu lokacin da wani almajiri zai dinga zuwa yana karantar da kai Fatiha, ya karantar da kai addini, ya koya maka surorin da za ka yi sallah da su, ko da daga Sabbe suratu A'ala zuwa suratu Nas, ko Alam Tara Kaifa zuwa suratu Nas, sura 10 ne. Ka iya su yadda suke cikin Ƙur'ani, ba dolge ba, ba karatun gargajiya ba wanda ba daga littafin Allah aka koyo shi ba. Koya maka karatu, ka yi tambaya abin da zai ɓata maka sallah a gaya maka, me zai gyara maka sallah a gaya maka, karantar da ke tsarki, tsarki bai yiwuwa sai da ilimi, karantar da kai arwala, musamman arwala lokacin hunturu, babu ilimi banza ce, an yi sallah ba a yi ba. Dole sai an koya ma mutum arwala yadda take ga shari'a.
Saboda fata tana bushewa a funturu, ruwa kuma dole sai sun shiga ga mubashara. Ka nemi ilimin alwala, a karantar da kai Fatiha. Da yawa za ka ga wasu mutane amma malamai ne, wallahi ba su iya Fatiha ba. In kana son Fatiha, nemi yaran nan na ahli sunna, su suka daddake ƙur'ani har suka je Saudiya, aka tara duniya aka ce, "Eh, kun iya, ku tafi ku karantar da wasu." Ba abin kunya ba ne mutum ya koyi Alƙur'ani ga ƙananan yara. Ku dinga ba da lokuta, kada ka yi da aikin gwamnati ya canye maka rayuwa awa 24. Ka dinga ware minti 30, awa 1, a karantar da kai addini. Ina kira da sojojin Nijar, ku ne na fi ganin tsaftar ku bisa ga na Nigeria. Ina kira ga jandarmomi da mayar-mayar, sauran ma'aikata, polisai, kar ku kuskura ku bi mugun hali na wasu ma'aikatan Najeriya. Kuɗi ba komi ba ne wallahi. Mutum ya fake mutuncin ƙasar shi da mutuncin addinin shi ya fi duk duniya na a tara a baka. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsaye da sallah ɗarafayin nahar, yanki biyu na yini, don sallar subahi ita ba dare ba ce, kuma ba ta zama rana tsintsanta ba, amma dai sallar rana ake ƙirga ta. Haka nan sallar azahar da sallar la'asar su ne abin da aya take nufi. Wa zulfan min al-layl, akwai sallolin da aka farlanta mana wani yanki na dare, masalan salatul maghrib, salatul isha. Ubangiji yana nufi da su cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at, su kyawawan ayyuka suna kauda zunubai, suna kauda ƙananan zunubai. Asbabun nuzul, dalilin saukar da wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne yake tafiya sai ya gamu da wata balaraba don ƙareriya da ita, sai ta ba shi shawa. Ya rasa wanda zai, sai ya sheƙa ya shiga gabanta, ya waigo sai ya sumbance ta. Bayan ta wuce sai ya ce, "Ni na halaka." Bai san hukuncin abin da ya ba, sha'awa ta halakar da shi. Sai ya kai ƙara kan shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulallah, na halaka." "To me ya faru?" Shi, "Wallahi na gamu da wata mata ta bani sha'awa, sai ni kissing ɗinta, na sumbance ta." Annabi ya shiru, sai aka sauka mishi da wannan aya, ya karanta mishi: ka tsaye da sallah, ka kiyaye hamsu salawat, shine ma'ana, ka kiyaye hamsu salawat, salloli biyar, ka kiyaye su kan doka, kan ka'ida. Saboda irin waɗannan ayyuka da kuke na kurakurai, cikinsu sumbuntan wannan mata, kila mata aure ce, kila bazaura ce, kila budurwa ce, kan ka sumbance ta, ka yi kuskure. To hamsu salawat su ne manyan kyawawan ayyuka.
Yuzhibna sayyi'at, za su goge dukkan kurakuranku. In ka tsare salloli biyar, matan nan da ka sumbance ta a hanya za ta goge maka zunubinka. Sai ya ce, ya Rasulallah, wani ɗaya da an ka ba ga bishara ko har da sauran musulmi? Annabi ya ce, la, bal dukkan musulmi in dai suna riƙe hamsin salawat, duk zunubansu Allah dai ya yi musu. Ni'ima ce babba a kai ma. Zalika dhikra lidhakiri, wannan tunatarwa ne, gargaɗi ne ga masu ɗaukan gargaɗi, ga masu ɗaukan wa'azi. Ashe kenan Allah da kanshi ya san cikinmu akwai waɗanda aya tana gamsar da su su bari, ko waɗanda hadisai na gamsar da su su bari. To Allah na alfahari da su, to mu yi ƙoƙari mu shiga cikinsu. Na taɓa karanta muku, ina jin kila a Damagaram, sahabbai suka riƙe addini nan yanda suka riƙi maganan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana sun dawo da yaƙi, wani ya kare, wani ya yi rauni, wani an kashe mai uba, wani an kashe mai ‘ya'ya. An shigo gida kenan, wani an ɗiban mai ruwa, an kai mai wurin wanka, zai je ya yi wanka, sai mai shela ya fito cikin gari yana bin titi titi yana kira. Manzon Allah ya ce, maza maza a fito, kowa ya fito, za a koma wurin yaƙi. Wani ya tuɓe tufafin shi magewai zai watsa ruwa, ga shi ficin-ficin, ga jikin shi da jini, amma ya ji sautin an ce a fito, ya mai da tuwahi ne nan, ya bar ruwan, bai ma ce ma mai ɗakin shi ɗauko ga ruwa can. Haka ne ya kama hanya ya fita, ya koma ya tafi inda za a tafi. Akwai wanda ya karye, amma cewa a ɗora shi bisa jaki ko a tattallabe shi a tafi da shi, in ya so can a ƙarasar da shi. Wani ya zauna ana mai ta'aziyya na kashe mai mahaifi wurin yaƙi, sai ga wannan sako, sai ya zabura, bai ma tsaya ce ma mutane jama'a na gode, ina da uzuri, kawai inda mai kiran manzon Allah ya kira can ya tafi. Aka tare su bisa hanya, su Abdullahi dan Ubay suka ce musu, kun ga yaƙin nan da za ku ba irin wanda kuka yi baya ba ne, dukkan shi wala yanzu ka an yi muku, wallahi in kun ka tafi wurin nan ba wanda ya isa ya dawo, har manzon nan zai ya gama kenan. Suka ce an yi mana shiri kamar yaya? Sun tanadi makamai, mun ji labari sun kai su kaza, sun ninka ku sau 10, sun yi kaza, sun yi kaza, don haka wallahi kar ku ta yi. Amma Allah ya ba mu labari abin da sahabban nan suka ce, alladina surat Ali Imran.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Alladina qala lahum an-nas, Allah ya ce akwai wasu mutane da ya kamata ku yi mamaki a kansu, ku yi mamakin imaninsu, waɗanda alladina qala lahum an-nas, waɗanda mutane munafukai suka ce da su, inna nasa, haƙiƙa jama'an Quraysh kahirai, istama'u lahum, sun yi gangami, sun yi dandazo da kayayyakin yaƙi, duk za su ƙare da ku.
Fakhshawhum, don haka wallahi ku ji tsoron haɗuwa da su. Wannan labari fazadahum imana, sai ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu imani da Allah. Wa qalu, suna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, madalla da wanda muka dogara gare shi shine Allah, madalla da wakilin mu da zama Ubangiji. Suka yi kabara, suka ƙara yi a gaba. Subhanallah, ashe babu yaƙi. Allah ya yi haka don ya ƙyanƙyasa, ya jarrabi imaninsu, amma bai yadda, bai aza yaƙi ba. Shine ko da suka zo, an umarce su da yin asawaki, kowa na da asawaki a bakin shi. Wa'anda kafiran da annan suka hange su dai suka ce, yau kun ga shirin da sun kai mana, kuɗi da abubuwa ga bakin su, wallahi ko mutu, kowa ya sai da dare ne mai, saboda sunna ƙwaya ɗaya ta asawaki tasa duk sun ka ji tsoro suka gudu. To wa'in bayan Allah kallabi karari su ko ina halin su yake? Wan qalabu.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Da yawa ina da masaniya ahli sunna na Afirka, agaji ne da malamai ne, kun fara yan ƙananan maganganu, ni wallahi wa'azi ma na bari, ni wallahi ban koma zuwa wa'azi. Kawai kana zuwa kana ruha ma wasu suna yin kuɗi ana barin ka. Bawan Allah, wani yana tunanin me zai a bashi, in bai samu komai wallahi bai zuwa. Ku tuna shekara 20 a baya, yanda ma tsuntsu zai gita ya fita cikin taron ku wurin wa'azi, wallahi babu inda za a bi, kadangare bai da hanya. Yanzu wasu hasada tana kama su, wani bakin ciki na banza shaidan ya cusa mishi. Aikin ga ba saboda tajiran nan muke yin shi ba, su ma suna yi saboda neman yadda Allah, ba saboda gwamnati muke yin shi ba. Aikin nan mun san inda muka son mu kai shine yadda Allah. An baka kuɗi, ba a baka kuɗi ba, duk jama'a sun hito, ba su hito ba, kai hito. Sun ƙi, kai ka yi. Sun ƙi bayarwa, kai ka bayar. Sun ƙi juriya, kai ka jure. Ka ga yadda musulunci zai ɗore. Ina gaya ma wasu, na ce nan da shekara 30 zai wahala irin taron nan namu ya ci gaba. To wanda nake magana da shi ban san hankalin shi zai tashi ba, da ban gaya mashi ba. Saboda yanzu shekara 40 muke da wani abu cikin wagga da'awa. Kun ga mun kusan cinye ƙarni guda, don ƙarni na farawa shekara 70 zuwa 100. Za a fito da wani gyare-gyare, ƙarni zai canza, matsala da fitintunu hatsabiban maɓannata za su fito. Yan bidi'ar da kai yaƙa can baya, to ubanninsu na bidi'a za su koma fito. Sai dai 'ya'yanku da jikokinku in suna kan shari'a, su ko su tinkare su. Allah da ya san ta fuskar da za su tinkare su. Kai dai yanzu cikin ɗan shekarun gana ka cikin wannan ƙarni, ko za a yi na ci gaban addini a yi da kai, ko za a yi a yi da kai, ka yi abin da kaka iya. Ga dibi halin da sahabban da suke ciki.
Amma kuma aka ce a fito, suka fito. Allah ya gode, Allah ya ji daɗi, duk da yaƙin bai yi ba. Allah ya qalabu bi ni'matin min Allah, sun koma gida da wata ni'ima daga Allah. Wace irin ni'ima ce? Ni'imatul iman. Allah ya ce a yi, sun yadda su yi. Wa fadlin, da wata falala, domin Ubangiji ya yarda da su, ya yarda da su bayin shi ne masu biyayya. Allah ya gane kai mai da'a ne ga addinin shi. Ku ɗauki wanga lokaci, ku dubi ƙuran da akwai, ku dubi sanyin da akwai. Ba wani babu jika ɗaya da za a baka. Abin da ya fitar da kai saboda neman yadda Allah, to ka dage haka mutu. Shine fassara wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ka fara aiki, to ka jure, ka ci gaba har ka mutu, ka tafi da imaninka da aƙidanka. Gashi sun dawo ba abin da wata falala daga wurin Allah, lam yamsasu su, ba abin da ya same su, ba cutar da ta shahe su. Abin da ya sa suka fito, wattaba'u ridwan Allah, babu abin da ya sa suka fito sai don neman yadda Allah. Allah kuma wallahu zul fadlil azim. Ubangiji ma abu zuko zu fadlin azim, Ubangiji ma abucin falala ce kuma mai girma. Allah shi yadda da kai ya fi a tara maka duniya. Allah shi amince maka ya baka lada, wallahi ya fi don matsayi da za ka iya kaiwa gare ta. Saboda haka ya musulmi, ya ƙungiya ta sunna, ya ƙungiya ta sunna, da kitabuwar sunna kake, hali sunna wal jama'a kake, wace ƙungiya dai kake mai da'awa ta aqidar sunna, tashi ka yi aiki. Ubangiji ya ce mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku tun yana dare, wa qul i'malu fa sayara Allah.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Abinda a addini aiki, Allah ya gaya wa Annabi shina da ran shi alaihi salatu wassalam, wa qul i'malu, ka ce mu musulmi ku tashi ku yi aiki, ku ci gaba da ayyukan addini tare da kyakkyawan niyya. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah da kanshi zai ga ƙoƙarin ku cikin aikin ku na faɗi tashi, manzon shi zai ga aikin ku, don Allah ne alimul gaibi wa shahada. Allah zai auna aikin ku da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kun yi akan sunna ko kuma kun yi akan bid'a. Sannan wal mu'minun, mummunai za su ga aikin ku ranar mutuwan ku, za su ba da shaida don mala'iku su kai ma Ubangiji. Shi ne fasa turaduna ila alimin ghaibi wa shahada. Ƙarshen ƙarewa ku za a mai da ku wurin masanin sirri, asirrai, alghaib, abinda ya ɓoye na imanin zukatanku, wa shahada, da kuma bayyane na ayyukan da ba ku da hali sai kun yi su cikin jama'a, irin salatul jama'a, dole cikin jama'a ka yi. Akwai ayyuka da ka yi ma Allah asirce wanda mutane ba su sani ba. A lokacin da aka tada ku, Allah ne zai gaya muku ayyukan da kuka yi mishi.
Wannan aya tana da daɗi. Fasayunabbi'ukum bima fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Allah zai kire ka, kana ganin kai agaji ɗaya kake, ba kowa ba ne. Kiyaman nan gaban duniya, gaban annaba, gaban mala'iku, sai Allah ya kira ka: kai ga ayyukan da kai don addini na, don shi gaya maka ya san kayi. Yunabbi'ukum, shi Allah zai ba ku labari. Kaga dai yanzu kana aiki ba ka ganin shi, sai dai ka ga ayyukan shi, amma shi na nan shi na kallon me kake, saboda me kake, me ya kawo ka cikin wanga lokaci. Kowa na bacci, kai ga ka tsaye. Kowa na amfani da kuɗin shi don iyalin shi da shanholiya, kai kana juya kuɗinka ga aikin addini. Allahu akbar. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malu, ya ba ku labari ga abin da kuka yi mishi mai kyau na addini. Babu ruwanka da ayaba maka, babu ruwanka da jama'a su ce kayi. Akwai ranar da Allah zai tilasta su su faɗi don mala'iku su yi shaida. Wannan makaranta da aka gina, ginin makaranta, akwai ahlul ilm rahimahumullah da suke ganin ya fi ginin masallaci. Akwai wasu da suke ganin hadisan gina masallaci daidai suke da hadisan wanda ya gina makaranta, domin masallaci bai ginuwa in babu ilimi, makaranta kuma ba wani sauti da ke fita cikinta sai sautin Alkur'an. Don haka daga nan ne za a samu ilimin da za a shiga masallaci a karanta. Hadisin Usman bin Affan radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man bana lillahi masjidan, ko kuma man bana lillahi masjidan yabtagi bihi wajha Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina ma Allah masallaci, malamai suka ce ko shi gina masallaci ko shi gina makaranta, hukuncinsu ɗaya. Allah zai gina mishi gida a cikin gidan aljanna don shi nuna ya gode. Menene hikima? Yanzu Alhaji Sani Sale in ya rasu, wannan makaranta ba a raba ma 'ya'yan shi gadonta, ba ta cikin gado. An gina ta ne saboda Allah. Alƙali bai tashi tattara kayan gado da 'ya'ya da duki Alhaji ya ce akwai makarantar Islamiyya, a dibo mai aji nawa a ciki don a raba da ita, babu. Masallacin da ka gina saboda Allah, in ka rasu ba a ƙirga shi cikin kayayyakin rabon gado. Amma duk abin da ka gani wanda ba biyun nan ba, wallahi raba shi za a yi, za a sa shi cikin kayan gado. Shi kenan, kai ta tsaya nan, aikin na dukiya ta tsaya nan tak, banda waɗannan ayyukan da ka yi. Duk gidajen ga da kaga kuna ginawa upstairs sama mai tsada, wani gida kamar ce kai waye wannan, wallahi duk ba su yi daraja ka samu ikon gina masallaci ba ko makaranta. Wannan hadisi ne muttafaqun alai. Akwai ruwaya ta Muslim wanda shi ma Usman bin Affan radiyallahu anhu ya zo da wannan ruwaya: man bana lillahi masjidan yabtagi bihi wajha Allah, bana Allahu lahu mislahu fil janna. Wancan ya ce baitan fil janna, wannan ya ce mislahu fil janna. Duk dai hukunci ɗaya ne. Akwai hadisin Anas radiyallahu anhu, shi ma an Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce: man bana lillahi masjidan sagiran kana aw kabira, bana Allahu lahu baitan fil janna. Masallaci ko makaranta ko ɗan ƙarami ne ko shayi ko duwatsu ɗaya aka aza, ko gona ne kan titi kace bari ka ɗan aza duwatsu ka nonnome ka yi alamar masallaci, wani bako zai zo ya tsaya ya alwala, ya san babu najasa wurin nan, ya sa tabarmashi ya yi sallah. Allah zai gina maka gida a cikin gidan aljanna. Ya ku tajirai, nassin Qur'ani yana jan hankalinku, ya ku masu iko, ya musulmi. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijarati.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Sai ce ne.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Menene riba?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
Wallahi ba yadda za a yi ka yi arzikin da za ka yi aiki na addini, sakamakon da za a baka idan dukiyarka na saye ne, wallahi dukiyarka ba ta sayan abin da Allah zai yi maka. Cokali ɗaya na aljanna wallahi ya yi ƙarfin gidajenka 1000 na duniya. Wallahi subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, hal adullukum ala tijaratin, ko kuna son in gwada muku wani ciniki, wani kasuwanci? To Larabawa ne suna girmama kasuwanci, kamar a ce 'yan Maraɗi ko 'yan Kano ko Jegawa, kaga iyakar kasuwanci kenan. Tunjikum min azabin alim. Wannan kasuwanci ba na sai da kati ba ne, ba na sai da sense ba ne. Kasuwancin nan ba jaka za a baka ba ko dola, abin ya wuce ne, ya fi ƙarfin haka. Shi wannan kasuwanci tunjikum min azabin alim, zai kuɓutar da ku ne daga azaba mai raɗaɗi. Ya yi maka ka tara dukiya ba ka ajiye ma addini komai ba, in dai wa'in ga iya ne ka mutu su kama da 'yan mata, su kama shaye-shaye, su yi ta alfahari da an gadar musu dukiya mai yawa, addini ma babu ruwansu da shi. In mutum bai addini ba, ya zai ya tuna da tsohon shi kabari? Addini ɗaya na zai sa yaro ya yi, sai addini ne dinga tunatar da shi tsohon shi da ya rasu, tsohuwar shi da ta rasu. In ba shi ba ruwansu da ku in kun mutu. Tun lokacin mutuwan zama makokinku na rasuwanku, iyayensu za su fara nuna musu kakku yadda motar nan ta yi ta hannunka, gidan shi na wuri kaza kakka bari a raba shi ba baka same shi ba. An manta da kai, amma ayyukan addini da kai da ranka, to ɗan abin da ka bar musu su ce su raba. Ina laifi ka bar musu gida ba gidan haya ba, ina laifi ka bar musu 'yan mota hawa, amma kai ka ajiye ma kanka abin da za ka tafi kabari da shi. Shine awwalan tu'minuna billah, ku ba da gaskiya ga Ubangiji.
Ku ba da gaskiya ga Allah, imani na gaskiya, ba na munafunci ba. Na biyu, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah, bi ma'ana sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan kun zama aƙida ta zauna, an samu imani cikakke, imani da Allah da rukunin imani, an samu shika-shikan musulunci biyar da ilimin tahiyar da su da imani na tahiyar da su bisa ga tawfiki na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To an ƙare da wannan, wa tujahiduna fi sabilillah. Kun ga jihadi, sai imani ya zauna jihadi ke tahowa a cikin nassin Qur'ani. To shi yasa mu ba mu da ra'ayi ko sha'awa da ƙungiyoyin nan masu yaƙe-yaƙen nan. Ku shigo cikin gari, ku buɗe makarantu, ku karantar da mata su san addini, ya fi ku te cikin daji kuna kashe su. Ku karantar da yara su iya ƙur'ani. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, babban aikin shi karantar da yara ƙanana alƙur'ani. Ba ku je kuna kashe su bai don gwamnati ta ɓata muku rai. Mai iko ba ka iya faɗa da mai iko, kai dai kuna faɗa ne da talakawa. Masu iko kan ina ka gane su? Najeriya, Buhari yana Abuja. In ka tai Abuja, hanyar ma da za ka tai inda gado na yake, aiki ya same ka. Shugaba Bazoum yana Yamai, tai Yamai ha gani ko gita morin yana iyo. Talakawa na kuka kashewa, 'yan uwanku, kuma talakawan nan ba su ji ba, ba su gani ba, ba bisa haƙƙi ba. Duk da kasancewa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk an ka kashe shi ba bisa haƙƙi ba, fa huwa shahidun, ya yi shahada. Wanda duk sun ka kashe nan, to ya yi shahada, matuƙar musulmi. Allah shi kiyaye. Ku bari ku karantar da mutane addini. Baka karantar da mutum addini ba, ka yaƙe shi, to me kake so ya zama? Ku zo gari ku haɗa kai da mu, mu karantar da jama'a su san waye ya halicce su, waye abin bautansu. Kun kashe su, wani ko sallah bai iya, ka kashe shi, baka koya mai sallah. Wani na kalmar shahada, kana sarare da adda ko kana harbin shi da bindiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azumi, cikin watan azumi kai zina da mata aure, kuma kai musulmi ne, ko da dai kai ɓarawo ne, amma dai kai dai musulmi ne. Ka yi zina da mata aure cikin Ramadan. Wasu an daddace su, an kashe su. Dukiyan sai ka gama kaf, tunda ba ta da albarka, Allah ya isa ya yi mata yawa. Wani dalili zai same ka, ko da London ka koma, amana bin ka za ta yi. Amana ba ta ƙyale mutum. Kuma na tabbatar da yaƙin nan, tun da kuka ga ya kai haka, taimakon Allah ya yi kusa, insha Allah. Ku dai ku riƙe addini, ku bar tunanin wakila a bi ku gidajenku ko a hanya a kashe ku. Ku dai rungumi addini bisa ga karantarsuwa na musulunci, ka cika da kalmar shahada, ka bar musu duniya har su zo su same ka. Suna nan tahe. In ka tafi yau, ba su tafi ba yau, gobe suna nan tahe. In ba su tafi ba gobe, jibi za su iske ka. Amma ku rungumi addini, shi ya rage mana a duniya yau. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Ku sa kawunan ku, ku yi ma addini musulunci hidima, ku tashi tsaye, ku yi imani da Allah, ku bar tsahi, ku bar shirka, ku bar bid'a, ku daina gaba, ku daina yanke zumunta, Ku mutunta iyayenku, ku ba su haƙoƙansu, ku taimaki marayu, ku taimaki maƙota, ku yi zaman amana, ka guji zina da matan mutane ko 'ya'yan mutane, ka guji abin da luwaɗi, ka guji ta'addanci da fasadi, ka jira mutuwarka, ka jira ranar da mala'iku za su zo su same ka a karɓi rayuwarka. Mutuwa kam in ka fi duniyar ga arziki kan mutuwa. Ya Allah, ka yi albarka ga wannan aiki da Alhaji ya yi, waɗanda suka shirya wannan program, Allah ka saka musu da alkhairi. Ku da kuka bar sana'anku da gidaddajinku tun da zuwan mu kun ji wani ya karanta muku hadisi, kada ku ɗauki wannan yawon karatu wa'azi kamar shiririta. Allah zai turo delegate su zo su saurari karatun da za ku yi. Za a ɗau sunayenku, za a ɗau hotunanku, za a kai ma Ubangiji. Zai tambayi waɗanda suka zo da sunayen nan da hotunanku, halan me yasa kuke wurin nan, mi taron me kuke? Alhali ya san me kuke. Son shi kai su ba da shaida cewa bitan littafin shi ne ya tsaye da ku cikin sanyi. Sai Allah ya tambaye su halan me suke so. Da suna so, ya Ubangiji, ka ba su aljanna. Mala'iku su ce, kai, halan sun ganta. Ubangiji ya ce da su, kai, halan sun ga aljannan tawa? Ba su gani ba, amma sun imani da abin da manzon ka ya faɗa. To me suke tsoro da suka zauna haka cikin wahala haka? Mala'iku su ce, ya Ubangiji, suna tsoron wuta ne. Kai, halan sun ga wuta ta? Ba su gani ba, amma sun yarda da abin da ka faɗi cikin Alƙur'an ta harshen manzonka. Sai Allah ya ce, wai wannan abin shi ne kawai sa suka yi wannan taro? Abin da ya tsaishe su kenan cikin wannan sanyi? Manzon Allah ne ya faɗi magana ga tana zama ƙarya? Na'am. Sai Allah ya ce, fa shahadu anni qad ghafartu lahum. To ku shaida duk na gafarta musu. Sai wani mala'iki ce, ya Allah, ai wani na nan ya taho, shi ba wa'azi ya kawo shi ba, hanya ɗaya ta biyo da shi, wani direba na mutane ɗaya ya tuko, ba wa'azi ya kawo shi. Allah ce, tun da ya yarda ya tsaya wurin bita littafi na, har da shi na gafarta mai, ko ba don Allah ya ce. Wallahu a'lam. Mayor, thank you very much for your cooperation to the achievement of this Islamic propagation. We promise you, we promise the Almighty God Allah, in our propagation day and night to pray for the Almighty God Allah to bring peace in the running of the Jamhuriya Niger, Nigeria and Africa and the whole Muslim countries in the world. Mr. Mayor, this organization is an organization teaching your people in right way. We are trying to educate them. That's why we gathered here to open this Quranic school. We know government is the responsibility to build this school. But Alhaji Sani Sale contributed a lot. That's why he built this Quranic school. We are helping you, we are helping ourselves, and we are helping Islam. We are helping the country. We are teaching them not to join the terrorist people, not to join the terrorist organization, but let them join the Islamic propagation under the teaching of Quran and the Hadith, that is Sunnah. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam Tahiru Yahaya ya gaya mini mahaifiyar Malam Nura, Sakatare janar na ƙasa, Allah ya mata rasuwa, Allah ya ji kanta, Allah ya ji kan musulmi maza da mata, Allah shi ya yi mana, Allah ya ba mu cika da imani. Akwai gidajen rediyo guda biyu. Rediyo na farko menene?